An kawo mana batu akan abin da ya shafi a mutanen wuta, wanda har Allah ta'ala ya mana rantsuwa cewa wa inna littagina, an gama faɗin aljanna da rikiti ba aljanna. To sai kuma Allah ya rantsuwa ya ce haƙiƙa littagina la sharra ma'ab, dawagitai suna da makoma wadda tafi duk wani sharri sharri. Ka gani, shine aka ce mana jahannama ya salauna fa bi'sal mihad, wuta ce za su shiga. Allah wadannan hanyar da za su taka ma su shiga wutar, masifar da yake a cikin hanyar ita kanta shimfiɗar da za a yi masa taka su shiga wuta. To an gama, sai aka yi mana bayanin wahalhalu da za su haɗu da shi a cikin wuta da irin nau'in abincinsu da mazaunayyansu. Sai kuma aka zo gaba aka ce wa akharu min shaklihi azwaj. Bayan nan ma kuma akwai wani nau'in azaba wancan duk da na sha da na ci da waye. To na daban kuma daga irin shakal ɗinsu na azaba shine matan da za a kawo musu kuma su soyayya da su. Sun fi wutar bala'i. Ita matan yadda Allah ya kera ta ta bala'i ce, da haƙoranta, bakinta, daman ba makilin balle ta rinka burush. Yar wuta ce, bakin yana ta wari yana ta ɗoyi, da ta yi dariya da jini da waye tana ziɗiya, kuma da haka za ta zira ma harshenta. To bari in ce kan in ce ta zira ma, ta zira wa mijin nata ɗan wuta harshenta a bakinsa ta yi masa kiss. An lura da harshenta kamar wuƙa yan daba, kar duk kaushi harshen ga wari ga ɗoyi, amma da haka za ta dadumo shi. In ta kawo masa kamu ya gudu, ɗan shafa shi za ta yi kamar ka gasa wuƙa ka goga mutum a jiki. In ta ɗan shafa shi haka gun ya salɓe. Ya gani? Ya ce ya shiga uku, ta ce I love you. Ya ce mm ni. Ya ce I love you. Ka gani? Zai tsere in ta kamo shi da hannu sai ta huda yan yatsunta, sai ya huda. An san yatsun shaho ko? Kumba shaho yadda take kama abu. To matan wuta haka hannunsa yake. Amma mijin ya ce zai gudu ya ta jawo shi. Dama ita an yi ta ne ta bala'i. Sai ta kamo shi da yan yatsun nan nata sai ta huda. Kaga bayan da zai yi sille tunda huda shi ta ratsa ta kamo. Allah ta'ala ka tsare mu. Sai a rinka faɗin wannan abin sai mutum ya ji kamar labari. Amma yanzu fina-finan man nan ma da ake kallo sun isa mutum aya. Akwai ire-iren waɗannan matan wutan. A wani fina-finai da ake na horo ɗin nan da za ka gani ko? Ka gani ko? To ire-iren waɗannan abubuwan. Sannan kuma akwai mafarki, kuma da mafarki Allah ya ajiye shi ne saboda wa'azi. Mutum zai mafarki haɗu da kwatankwacin irin wannan abu. Ƙila ma diya mafarki, shi sha zai yi mafarki da aljana. To nan ku koyo mi ne na matan wuta. In duk ta mara rauni lokacin da ya tashi ba zai ga ƙofar ba, amma dai zai ji dai duk kamar wannan da ya da ɗan raɗaɗe raɗaɗin na ya ce ha Allah mun gode ma wannan abin da ba gaske ba ne, bari mu dage da salatin. Kila daga nan ya daina bacci sai tashi mai nafila da salatin annabi. An lura? To shi ne. To saboda haka aka ce haka. Sannan kuma sai kuma an haɗa su da matansu suna cikin masifa, sai kuma a ce haza faujin mukutai, ga wani gungu nan na mutanen ku mabiyan ku a duniya. Dama dan an gaya mana su manya manyan jagororin kafircin duniya su ne mabiyansu, kuma sai daga baya kuma inda aka zuba su yayi musu kunci iya jagororin da aka tattara su. Kaga yanzu misali a haɗa da irin su gwamnati, ba ina musu fata su je wuta ba ne, ba na musu wannan fatan. In da za su zo abu Allah to lahiya lau. Ya ce irin su gwamnonin duk jihohin nan da shugabannin ƙasar nan da suka jajja jama'a, ko tun daga wana zuwa wani, an lura da a tattara su a ɗaki ɗaya a zuba su, kowane shugaba da gwamnoninsa da 'yan jihohinsa. Can ana nan kuma sai Najeriya su to ɗu a gansu gungu, a ce to haza faujin muqtahimun ma'akum, wannan gungun ma ba cikin nan za a shiga, ku gyara musu. Kuma su kaɗai gun ya musu matsi, kuma a hakan za a zuba su. Kai Allah da hikima yake, ya danna su kamar dabinan Saudiya na kwali, wannan ya manne da wannan ko kibi sadin, haka za a dankara su a ciki, masifa cikin masifa. To shine wayin an turo su, su shugabannin ai a nan kaga ofis ɗinsu daban-daban ko gurin zaman su ma ba ɗaya ba ne talakawa. Sai aka ce to ga talakawan ku sun zo, su ma nan ne wajen zaman su, ku gyara musu. Anan ba VIP, an lura, ba VIP, an lura. To saboda haka sai su ce la maraban bihim, ba ma maraba da su. Wannan kaga a nan duniya suna neman magoya baya, du kowa yana so a ce ya fi kowa mutane. Amma gobe kiyama wannan mutanen in ya ja su ba a Allah ba, in aka je aka ce musu ga sunan gyara musu wajen zaman ka, daman din naka ne kai ka ja su suka bi ka. Sai ce baya maraba da su, ce ai kai ka kira su suka amsa da'awarka. An lura? To shikenan sai wai me yasa suka ce la maraba? Ai innahum salun nari, saboda yanzu ai ana wuta ta ɓaci, saboda haka ba sa son ma su ga wani gungu. Su ma sun zo su kuma sai su ce qalu bal antum la marhaban bikum. Su kuma talaka ce ai ku ne za mu ce ma lalla gafara can, ku ne ai za mu ce ma la marhaban bikum, mu ne ba ma maraba da a ce mazaunin mu ɗaya da ku.
Su dinga la'antar juna. Antum qaddamtumuhu lana, na yi misali a wancan tafsirin da muka gabatar mana da shi. Fa bi'sal qarar, tir nan kuke dama, tir, fa bi'sal qarar, tir dama nan aka kawo ku, kuka jawo. Su ce su ma aka kawo su, sai ce Allah wadarai. Qalu, sai ce rabbana man qaddama lana hadha fazidhu azaban dhifan min nari. Wanda ya jawo mana wannan bala'i ka ƙara masa bala'i linkin balinkin. Ka gani ko man qaddama lana hadha, akwai mutumin da za su nuna wanda aka gabatar da shi sabanin Imam Ali. Manzo Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu, sai kaddama musu da wani. To man qaddama lana hadha, wanda ya gabatar mana da wannan ya ce shi za a bi, halin ga annabi ya ce abi, duk wannan bala'in da ya jawo duk gasu za su tafi wuta. Yanzu ba gashi ba suna ta kashe mu akan ana so a dawo islamul asil, islamul Muhammadi, suna ta kashe mu. Aga wai mu ne muka sauka sholla. Kuma in an zo wajen in za a yi karatu a sa ilimi, ya ce eh wallahi ashe ku ne da gaskiya. To amma ai daga sama ne aka ce mai yaƙi ku, to shikenan mu ma daga sama aka ce mu gaya muku. An lura kuma akwai sama sama, kowace sama tana da sama ko? Sun ce wai man pass man ne ko? Ba ta Allah shine pass man. To wannan saman da kuke ji da gani, to mu ma saman ce ta samu ke gaya muku. In kun ce sama ta aiko ku kashe mu, to mu ma sama ce ta ce mai muku wa'azi. Yawwa, sai muga kuma da saman ku da tamu ce tafi girma. To shine an yi haka, to su dawagitai in suka tsinci kansu a wuta, kalu sai su ce ai attagun, su dawagitan an yi tsudin tsudin da su da talakawan, an kawo talakawansu a ciki. Ka san za su zo su ga da wane da wane da wane dan kanzagin su, sai su ce malana lana na rijalan. A'a, kaga cikin mutanen da ba mu ga da yawa ba, wasu mazaje da yawa finnari a wuta, ai almu'minuna mu'mine kenan. Kunna na udduhum aina hasabuhum min al mun ɗauka su ma duk lalatattu ne, irin mu NSS amma na musulunci. An lura kan suna nan kewaye da jahiliya, wani da kakinsa soja ne, wani ɗan sanda ne, wani mambol ne, wani immigration ne, wani BIO ne, wani ɗan custom ne, wani ina masu tara mota nan masu jar hula. Duk a cikinsu akwai mumine kuma suna aikinsu. Kuma gobe kiyama ogansu in ya je jahannama, in aka zuba yan wutan aka katalkan aka danna, in bai ga ah da wani da wani dama yau da mu suke su ba lalatattu ba ne. Malana la nara rijalan kunna na udduhum min al, ya ba mu ga da yawa ba wanda mun ɗauka su ma a shararai ne, duk yan wuta ne, kaga ba su zo ba. To ai ba ku suke aiki ba, annabi suka yi aiki da iyalan gidansa, suna tare da ku ne saboda halin tsaro ba don tsoro ba. Ba mun ji labarin muminin ali fir'auna ba? Kuma a cikin wannan duk girman mutum zai iya zama wannan dan aikin na Allah da annabi, kuma duk kankantarsa zai iya zama dan aikin shaidan. Kamo daga shugaban kasa zuwa su gwamna, su ciyaman, su waye, duk za a samu. Ko a Najeriya ai akwai gwamnoni da dama wanda suke so su yi wa Allah da annabi aiki kuma suna masa. Akwai sarakai masu naɗi da suke so su yi wa Allah da annabi aiki kuma suna masa. Akwai 'yan sanda na Allah da annabi suna Allah da annabi aiki. Akwai sojoji na Allah da annabi suna Allah da annabi aiki. Akwai, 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 akwai. Sai gobe kiyama aka danna su Buhari da kabinan ɗinsu gaba ɗaya. Ƙila wani har da shi aka je gyalle su, ƙila ma ya riƙe wani ɓangare. Sai ka san ce a ina kofurwa ne, ina wane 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 a cikin sojoji. Nan ba an kawo su ne saboda abin da suka yi a gyalle su, amma ba mu ga wane ba. Kunna da uduhum min al-ashrar. An gani ko? To shine wannan kenan na ɗaya daga cikin su azzaluman mahukunta. Hakanan kuma su kansu a junansu, in gwamnoni ne wanda suka yi mulki lokacin wani shugaban ƙasa, ya ba mu gama gwamnawa na ba, ba mu ga gwamnawa na ba da gwamnawa ne. Daman shi ya shi bai zo wuta ba, har da shi fa yake zuga a abuka yan shi'a nan ko bugun jiki ne. Wai mutanen yanzu haka za a rinka ƙyale su, ka san ya zai iya aiki. Ya je samu oga, oga mutanen nan fa je goma na ji an ce ya ƙara taro, bayan da za a yi ne. An lura da ya ji ɗan tsarin da aka yi shi kuma sai ya bi hewa Allah da annabi aiki akan tsarin. An lura ya tsatsara su haka. An lura to duk irin wannan hanya ce ta neman aljanna, kuma da ɗan sanda da soja da DSS da waye duk mai neman aljanna zai iya zuwa ya aiki a nan. In an je lahira ogan ku ya ce bai ga wani ba, ai wannan daman tun da muna gama shi aiki. An lura bi mashi'atillah. To saboda haka irin wannan za ta faru a lahira. To kaga ɓangaren dawagitai a junansu da talakawansu. Sai mu dawo kuma ina masu riƙe lasifika suna kafarta mutane.
Su ce wani dan wuta ne, wani mushriki ne, wani kaza kaza. Mai raban kaulasa. To shi ma gobe kiyama zai faɗi irin wannan. In an je wuta shi, ah, ban ga wani ba da ba. Kata kata ma ni a cikin yan kaza ban ga kaza, ban ga su wani ba. Misali ina Tijjana da suke sa su ne Allah. Ya ba mu gansu ba ga jahannama kuma nan da yan san dai nan da ƙarshen gida dai na lalata tuke. Ya ba mu gansu wani da su wani da su wani ba. Ina kadirawa balle mu da ake sheƙa mu ruwa ce ina shi'a. Kunna na udduhum min mun fa ɗauka duk yan wuta ne. Mun sha ya ce mun sha riƙe lasabi muna ce masa kafirai da sun maraba dan shi'a da wuta sai dai in bai mutu ba. Kaza kaza ba haka suke faɗa ba. To gobe kiyama sai sun je wutar. Ba ma musu fatan haka. Allah za su gyara tun nan. Amma in mutum ya tsotse ya tafi lahira yana kafarta muminai, to sai ya je jahannama sai ya ce bai ga wani da wani ba, da ya ɗauka su yan wuta ne. An lura? To shine sai yake cewa attakhadnahum sukhriyan, wai ko dai daman istihza'i shegantaka ce, shine sukhriyan. Ai hal kunna nastahzi'u bihim, dama istihza'i ne muke da su. Wal halu annahum kanu akhyar, al'anin ba mu sani ba su zaɓaɓɓun mutane ne. Am zagat ai malan anhum al ko idan mu ne bata gansu a wutan nan ba, suna ina da wani da wani mun ɗauka, ai mun ɗauka. Zaka ji a ɗan sanda yana ce an hana cin hanci ko na taɓa jin wani ya ce amma mu ba hanci ba har daɓuri ce muke. An lura? To kaga ire-iren wannan idan yayi wa Allah ta'ala aiki a cikin su, musamman ma shi wannan mai faɗin magana na san sharifi ne, amma kuma ɗan sanda ne. To amma daidai gwargwado yana da raja'i zuwa ga sosai sosai. To kuma dai in dai jinin ne masa tasiri da ma ai kaga ba zai abin nan. To sai ya zama kila yana cikin irin wa'annan, duk da gaban sa zai iya cewa mu har daɓiri muna ci, amma shi ya san aikin da yake. An lura? To saboda haka sai ya zama a ce ba a gan shi a wuta ba ko wani makamancin haka. Haka nan kuma ko a harkance yanzu ba akwai 'yan takafir ba a harka, ko wani ya bar harka, wani ya bar sai ɗin ma ya ce ba ruwansa da shi ko. To sai an je lahira kuma wannan aikin nasa gun da zai kai shi yana da matsala. Nakan yawan maimaita wannan kalmar ta Shakturi, yake cewa in kana so ka ga mutumin da ya yanki tiket na barin harka, shine wanda ya tinkaru wani mumini yake gaba da shi yake sassaƙasa. To na ya yanki tiket na barin harka, in ji Sheikh Muhammad Mahmud Turi hafizahullah. An lura, bari mu karin faɗa haka ko ai haƙuri. Yawwa shine. To saboda haka kaga mai yan takafir na cikin harka su ma ba su tsira daga wannan ba, su je su tsinci kansu a gidan masu tunkuɗe mutane daga addini yan saddu, sai su ce malana lanara yan likimo kunna na wudu mina mun ɗauka da san ba sai kaga ba su. Yawwa, to shi ma zai yi. An lura? To saboda haka duk wannan ba muna mugun fata ba ne, muna so dukkaninmu Allah ta'ala ya shirye mu, kar ya zamo muna so ya zama a ce a Najeriya ka cokar ba a samu mai faɗin wannan kalmar ba. Allah sa su yarda su al'umma ta taho. A Najeriya ba wanda zai je ya ce a ga su a jahannama bai ga yan shi'a ba, la ila sun ya ce sun zagi banza ko. Kamar yanzu wani dan uwa nan na Kurna, wani matashi ne kakkarba kakkaura lafiyayyen mutum jahin, sai ya rasu, aka binne shekara 2 sai kabarin ya buɗe. Ba fa shahidi ba ne, sai gashi sumul an wasu kuma an zai dan uwa ne jajirtacce gaye ne kuma almajirin malam Zakzaki ne. Sai aka ce la ilaha illallah, kabarin wani ya buɗe kuma an gan shi. To daman a ɗabi'u kowa sallama masa, mutumin ƙwarai ne.
Tambayar mu ma suka dinga zuwa suna yi.
Yawwa, to kaji ma ga abokinsa nan ma alhamdulillah. Eh, ga ma abokinsa ashe a zaune. Sai suke cewa ya zagi banza, wai sahabbai. Wai ya zagi, wai dole dai sai an taba mu. Oh, kaga wannan ya zagi banza. Ku ji fa? Suke ce mana banza banza ne? A da Allah fa. A to kaji wani ya fassara. Oh, banza ya zaga kenan. A to wannan dai kuma wannan dai na malam ne fassara ni ma okay, to shi kenan. Za mu iya buga malam mai tafsiri ya ce banza ya zaga. Ai okay, banza ya ne daman. To daɗa su suka faɗa ba mu ba. Ko to sai su daina bin banza in an tun da gashi mutum ya je lahira ga kabari an yi shekara a 2 ya dawo kuma abin ne shi da basilin ba bai da man shafa bai, amma subul subul kuma ba man gashi tare da shi, amma gashinsa ya tattohu da ka da hannaye, matashi ko aure bai da. To alhamdulillah mun gode Allah, wannan sayinin ne. An lura?
To irin waɗannan abubuwan duk su ne bari mu wuce da yake in aka biye wa ayar duk zaƙi gare ta yadda dinga ta haihuwa ta bulle ce ta bulle ce. To saboda haka sai su ce wai am zagar anhumul absar, ko idan mu su ne bai ga waɗannan da suke so su gani a wutan ba ko? To shikenan yanzu sai ku tafi falan ma zagugo azaga Allahu qulubahum, ku ne kuka zagaye yawwa. To shine bi an kanu ashrara, suna lissafa su a matsayin su ashrarai ne a abin nan waqi'an a waqi'i. Wal'ana hum fi jahannama, yau kuma ga su a jahannama. Walakin la narahum, kuma su wa'ancan ba su gansu ba. Kaga shi ma mai tafsiri kawai shi yake walakin hum, bai ce nahnu ba, a'a bai da ya ce suna jahannama. Ya ɗakin la narahum, kuma ba su gansu ba, ba su ga wa'ancan ba da suke lissafa. Li'anna basaruna la yaqaw alaihim, idan mu bai je kansu ba. An lura? To shikenan sai Allah ta'ala ya ce da annabi inna zalika, haƙiƙa wannan magana da muke kawo, waccan wannan labarin da muka baku, la haqqun billahi allazi gaske ne, allazi naqalnahu, wanda muka cirato shi min kalam ahalin nari, daga zancen yan wuta, la haqqun billahi allazi gaskiya ne, mutabiqun lil waqi'i, zai faru. Ka gane ko? Takasuma ahalin nari, me tabbas me gaskiyar? Yace wannan jayayyar munaza'ar ta yan wuta za a yi ta musu. Da kuke cewa wani da wani duk yan wuta, yanzu gashi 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 nan, ya ce gashi su ne suka zo wutar, wannan da kuke cewa yan wuta gashi nan ba su zo ba. Kamar dai wannan da aka ce ya zagi banza. Mallam ka iya fasara kai ma ko? To shikenan kul, sai Allah ya umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ya Muhammadu, innama ce ne musu innama ana munzir, ce ne kai mai wa'azi ne. Ya ce anzurkum ko unzirukum azaballah, ina jan muku kunne, ina tsoratar da ku azabar Allah. Sawa'un zan ci gaba da yi muku wa'azi akan azabar Allah. Yanzu ba mun faɗa ba kuma an jijji, to dai ba dai na za a yi ba, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amantum, kun yadda amla ko ba za ku yadda ba, zan ci gaba da faɗa, zan maimaita. Wa ma min ilahin illa Allahul wahidil qahhar. Me laifin farko wanda aka kawo masa, aka kira su Abu Jahal da Abu Sufyan da zuwaye a farko, wanda ya zama sababin bayan sun tafi wannan sura ta sauka. Eh, ma sami ina a gani ko na farko da sai ka a farkon sura da aka ce Allah ɗaya ne, sai ka ce su ba su jin irin wannan ba daga addinan farko. A ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un wajab. To aya tana karkare mana cewa Allah shi kaɗai yake abun bauta. Annabi ya ce ba zan daina gaya muku ba. Kuma duk wannan tsare-tsaren kamar dan ma shi ce ma inna ma ana munzirun, aka yi rafa'a guda biyu, munzirun da na kira wa'azi iya wuta kawai manzo Allah yake cewa a'a, yana wa'azi kuma cewa ga aikin da za a je aljanna, yana wa'azi tauye mudu, yana wa'azin dungushi a sallah, yana wa'azin rena azumi, yana wa'azin tauye haƙƙin iyaye, yana ɓangarori, shine ce munzirun. To kuma ya yi wa'azin man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu allahumma wali man walahu. An lura wa ya kawo kuma a gumma sai da ya ce wa anal munziru wa anta hadin ya ali bika ya hadil muhtaduna. Ni mai wa'azi ne, kai kuma mai shiryawa ya zuwa tafarkin mai wa'azi. An lura? To kaga tun nan ma ya faɗa. To shikenan. To ya ce mana wa ma min ilahin, babu wani abun bauta illa Allahul wahid, sai Allah shi kadai alqahar marin jayi. To rinjayen nasa ne ya ce ga wanda za a ba a bayana, li kulli shay'in, ka gani ko marin jayi ga komai, fala ilaha siwahu, kuma ba abun bauta in ba shi ba. Wa kenan? Yace rabbus samawati wal mahalicin ko ubangijin sammai da kasai, mai kula da al'amarin sammai da kasai, wal ardi shine kasai, wa ma bainahuma da abin da yake tsakanin su. Wa kenan? Yace al azizu buwayi, allazi la yughalabu, wanda ba a rinjayarsa, al ghaffar, mai yawan gafara lil dhunub, ga zunubai. To Allah ta'ala kai mana gafara, ya azizu ya ghaffar, ighfir lana dhunubana. Qul, ka kuma ce musu wannan wanda muke miki magana muke jawo hankalinku in bayan mama nan ɗin nan, huwa ai ma anzarukum bihi, abin da nake ja muku kunne a kai, kar a yadda a sauka shalla, shine ya ce naba'un azim, babban labari, babban magana, khabarun azim, Antum anhu mu'riduna, kuma ku zai wahala ku bi shi, kuma ku kuna bijire masa. Tunda an daɗe ana Gadir manzo Allah gurare daban-daban daban-daban daban inda ya nuna in bayan ba shi Ali ne, amma kuma duk da haka ana kau da kai. To ya ce huwa naba'un azimun. Naba'un azimun mun ɗauko da yake daman yana daga cikin aya huɗu da aka ware a sura aka ce tana da alaƙa da Amirul Muminina. To mun ɗauko ɗan gajeren magana da aka yi akan ta cewa a rawal Hafizu al-Haskani, Hafizu al-Haskani al-Hanafi ba Hanafe ya rawaito an Rufa'a bin Ibrahim, daga Rufa'a ibn Ibrahim al-Kufi, bi isnadihi, da sanadan shi abin da ya shafi Hafiz al-Haskani din kenan, al-madhkur wanda ya ambata, an Abi Hamzatu Thamali, daga Abi Hamzatu Thamali. Mina da du'a wa Abi Hamzatu Thamali ko babban almajirin Imam Ali ne shi ma. A yake cewa an Abi Ja'far, daga baban Ja'far abin Imamu Bakir kenan salamullah alai, yake cewa fi hadithin, a cikin wani hadithi kala ya ce kana Ali bin Abi Talib ya qulu li ashabi, ya ce wata ran Ali dan Abi Talib yana cewa da sahabbansa, ya ce ana wallahi annaba'ul azim, na rantse da Allah ni ne naba'ul azim. Ana Muhammad wari Muhammad. To kaga a kansa da aka sharo wannan magana, ƙarshen karkarewa saƙon nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce huwa naba'ul azim. To shine yake cewa ana wallahi wallahi annaba'ul azim, ni ne naba'ul azim, wallahi ma lillahi naba'un a'zamu minni, Allah bai da wani labari mafi girma sama da ni. Ma lillahi mu'jiza, ma lillahi aya, ka gani ko, a'zam minni, Allah bai da aya wadda tafi Ali girma. Ni ne aka yi ni mutum, amma ba ni da bambanci da tanka. An lura? Ai akwai tanka mai shiga ruwa ko? Tankokin ba wata kowace aiki kala aikin da daban ko? Amma shi Ali in yaƙi a ruwa ta kama, to ɗan ruwa ne. In a tudu ne, ba tude ne shi. In sama za a yi, ba same ne shi. In a gaibu ne, ba gaibe ne shi. In lokacin zafi ne, an lura, da waizarsa ce. In sanyi ne, waizarsa ce. Yunwa ko ƙishirwa, aljanu, mala'iku, duk kuma aka yi shi a ɗan adam. To ya ce ba wata aya da Allah ya ajiye a doron ƙasar nan sama da ni, mu'ujiza ta manzan Allah. Ba an ce mafi girman mu'ujizar manzan Allah me aka ce? Ƙur'ani. To ai shine Ƙur'anin na duk daga alaƙa kwafi wannan aka rubuta a takarda. An lura? Kamar ɗan jarida ne ko a aike shi guri da rediyo da ya rikodin ɗin komai yana ciki, duk saƙonsa yana ciki. To duk wani saƙo na manzan Allah ya ɗure shi Ali ya yi rikodin, shi ne rediyon manzan Allah, shi ne babbar mu'ujiza ta manzan Allah. Gashi sarkin yaƙi, takobinsa ƙirar Allah, matarsa ma daga Allah, ɗaurin ɗaure Allah ya ɗaura, kaza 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 kaza, gashi nan dai abubuwan ana faɗa, haihuwa a Ka'aba da sauran wasu abubuwa daban-daban. Da ka san ƙila muka ce Imam Ali ya ce ba wata ayar Allah, ba Allah bai da wani naba'i sama da shi, ƙila wani ya shiga wata gona ta daban. A'a, ka san wani ya rabo da abun ya ce to annabi fa kash, haka ka wannan maganar. Wa ya zo da ayoyin Allah? Wa aka bai ayar Allah? A'a, ai shi aka bai ayar ta Allah ta'ala. Kuma abin da ake nufi da aya dama mu'jiza, ka gani ko, mu'jiza. To mu'jizar da manzo Allah ya zo da ita ba sama da Ali. Ali shine babbar mu'jizar da Allah ta'ala ya azurta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ita. Ka gani ko? In a yaƙi ne, in a menene, ka gani ko? To saboda haka Imam Ali yake kawo wannan batu, bari shi ma mu wuce a mana afuwa. Wa qala Amru bin al-Asi, Amru dan Asi, babban kazagin Muawiya kenan ko, yake cewa fi qasidatin lahu, a wata waƙa da yayi, fi qasidatihi al-ma'rufa bi Jaljaliya, wata waƙa ce mai suna Jaljaliya, Amru bin al-As. A cikinta yake cewa yayi wani baituka na Imam Ali. Ka san an ce wai shaidan maki ta isa maka ko? To yake cewa allati yamdahu biha Ali bin Abi Talib, wanda yake yaban Imam Ali da ita, wai khatibu fiha Muawiya, kuma yake wa Muawiya magana. Ina jin sun dan samu, ka san azalimai an dan samu saɓani sai.
Sai a fara ba kai kaza kaza, mun san fa kaza kaza, ko baka lura ba. To a irin wannan ne sai ya ce masa nasarnaka min jahalina ya bani Hinda. Ya ce mun zo muna baka taimako saboda jahilcin mu kai dan gidan Hindu. Alan naba'ul a'zamul afdali, mun taimake ka kayaki naba'ul a'zamul afdali, in ji wa Amru bin al-As dan Hindu, saboda jahilcin mu yasa da daƙiƙancin mu, in ji Amru dan Asi. Ya dinga lissa yana wulaƙanta kansu, ya ce wannan ne ya ja muka taimake ka kayaki naba'ul a'zamul afdali, in ji Amru bin al-As. Ya ce fa ainal hasa min nujumis sama, wa zai haɗa tsakoyin ƙasa da taurarin sama? Fa ainal Mu'awiya min Ali, waye wani Mu'awiyan ana maganar Ali, in ji wa Amru bin al-As. Ka a ce mu ne muke an Amru ibn al-As shi ne ya daki Mu'awiya da wannan yan baitocin. To kuma dai daga baya an dan gyara, an dan turo da dunkuli, shikenan kuma dai sai ya to shi ya to ai kai ne dama, ka san ai mun san komai, ce ai kai ba ga kai in ba sai za mu dan cicci abincin yanzu ma kaga azalimai ai suna ina ga ko mun san komai bai ce da ka ma zai kawai mutanen nan. To shine, to saboda haka kaga sunna Allah ce take maimaita kanta. To kada wani ya ji mun ce Imam Ali shine naban azimin kuma ya je ba can an ce amma yatasaalun anin nabil azim alladhi hum fihi mukhtalifun, ita ma ita ce akan me suke ta musa'ala, ba wani an ce sa'ala sa'ilin ba bi azabin waqi'in lil kafirin laysa lahu min dafi'in min Allah dhil ma'arij. Me ya ce? Ai a filin gadin ne ko akwai wani babban malami ma a nan, shehin malami ne, ya ce wai an ce wannan ayar wai manzan Allah ne wai ya ce in bayansa bayana Ali za a bi. To wai shi ne koya ma sunansa, na mamanta sunan shi wannan mutum mai abin da to dai da wai dai ya gama magana. To wai shi ne sai aka saukan mar da azaba daga sama. To mai je an lura a haka ya gana sa ga da wai ya gama. To Allah ta'ala kare waiwaye shi da wannan laifin. Allah ya yafe masa. Azabar lahira masifa ce jama'a, lahira ba kyau in mutum ya taɓe a can, ka gani ko? To dai da waiwai ya ringa yi, to ba mu sanya za a yi da wannan ba Allah. To shi ne sai ke cewa in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. An ce take nan Allah ya saukan masa da bala'i akan yaya masa ala amma ya tasalu a nan nabara alladhi fi mukhtalifun kalla sai ala musamman kalla sai alam naj'al al-arda mihada wal idan Allah ya ba mu muka kaza muka kaza sai mu gaza sashi kuma Allah ya zama jagora, muka shimfiɗa mu kaza, mun samu muka kaza, mun yi muka kaza. Allah ya ta kawo gori ga halittunsa akan an taɓa masa na ba'ul awai. A gani ko duk cikin amma gori ne, kila wani ya ce za ka ce gori yi mana waye din in ba shi ba, to shine ya zaɓi alin an gane na. To shine to rabbu samawati wal ardi, ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai, kuma wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su, al-aziz buwayi, alladhi la yughalab, wanda ba a nasara a kansa, al-ghaffaru lidhunub, mai gafarta zunubai, Allah gafarta mana. Qul, ce ne musu, ma anzarukum bihi, abin da nake muku wa'azi da shi, huwa naba'un, shine khabarun azimun mai girma, antum anhu mu'riduna, kuna kauda kai gabarin sa ko kun bijire masa. Ka gani ko? Ma kana li min ilmin bil malal ala, ai ban san abin da ya faru ba da mala'il a'ala. Ka gani ko? Ai bil mala'ikati idh yaktasimuna, lokacin da suke husuma, ay yatakallamuna wa yataqawaluna, falawla anni nabiy, inda ba nan ni annabi ba ne ya zan sani abin da ya faru a mala'il a'la. To wanda ya gaya mun wannan abin da ya faru na mala'il a'la shine ya aiko wanda sako, kuma shi ya tsara komai, kuma shi yake sanar da mu abin da ya kamata a yi. Ya ce idh yaktasimun, lokacin da suke yin husuma fi amri Adam, al'amuran Adama, wa takallamu ma Allah, suka yi magana da Allah. Ka gani ko? Ya ce in yuha ilayya illa annama ana nadhirun mubin. Kuma wahayin da aka yi min ba a ce dole in tilasta mutane ko da bulala ko da ɗauri ko in sun ibi na in sa musu bam, an lura, ko in bi su in ta karkashe su ba. Kawai ana nadhirun mubin, ni mai wa'azi ne mai nuna daidai da ba daidai ba, mai bayyana zahirin wadihun. Ka gani ko? Hanya ta daidai a zahiri wadih da hanya ta banza Zahiran wadihan, faman sha'a takaza ila rabbihi sabila. Wanda ya so sai kama hanyar da za ta kai shi zuwa Allah madaukakin sarki. Id muta'alliqun bi yaktasimuna, lokacin da suke jayayya kenan. Qala rabbi ya qala rabbika, lokacin da Ubangijinka ya ce lil mala'ikati, da mala'iku, inni khaliqun basharan, ni mahalicin mutum ne, Adamu kenan, ma'ana zan halicci mutum min tsinin, daga yumbu. Fa idza sawaituhu, in na tsatsara shi, ai tammatu a'za'u, na kammala masa gabbai, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa raina, inji Allah. Saboda girmamawa sai ce ma ruhinsa. Ka gani ko? A hayaituhu, na raya shi. Wa adafa ruh ila nafsihi, Allah ya jingina ruhin gare shi tashrifan, saboda girmamawa ga abin da ya shafi Annabi Adamu. Faqa'u lahu ay kharru lahu sajidina ikraman lahu, ku faɗi kuna masu sujada girmamawa ga Adamu. Wannan ita ce kalma ta farko da Allah ya faɗa, zan halarci mutum. In mun koma can ta farko Bakara, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ko sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Wa 'allama Adama al asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al malaikati فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Masalla Muhammad. To kadiyar farko ta riga yi wannan da aka wancan magana zan halitta, kaji abin da suka bujuro da shi. In na yi shi ku duka ku gaishe shi. Suka ce daga yi mu gaida shi. Dama Iblis ya daɗe da masa wa'azi, sai ya je dan bubbuga shi wannan tukunyar da aka yi, kamar yadda ka san talle haka ya zamo an yana ɗan ƙara da ka san tunda sura ce ai ta ɗan adam ko kuma zai zama a rarrake ne ciki da kai da sauransu. Duk daga baya Allah ya dura duk abin kai, Allah da hikima yake ya dura komai. Don an bubbuga kuma inda za a yi moli wanda za a iya yin mutum kamar yar titi ta roba, kaga a cikin ta ba komai. To haka aka yi Adam salamullahi alai. Daga baya Allah ya sa kun bai kuninsa kuma ya sa komai, ya yarin ya da sauran komai. Ya ce to in na kammala masa komai ko gaishe shi. Sai suka ce to Iblis din ya je bubbuga tun yana talle ka, ya ce kun ga nan wannan fa yanzu an gama ya sha za a yi fi mu, saboda yana da wannan ilimin, kuma wannan ba adalci ba ne. Muna nan mun ƙwace a ba ya za a yi shi a gaban mu da ƙasa a kwaba shi a ce ya bi mu. Ƙwace na gaya muku ba ku san halinsa ba ne. Wa kenan? Yawwa, shedan ba abin da ya daɗe na musu wa'azi kenan. Ya za a yi ya bi mu wannan kuma ba adalci. Ya ce ai ba ma ku san wannan ba. Akwai wani ɗansa, yana nufin Muhammadu Rasulullah, shi kuma za a ce ya fi shi, shi ma abin da ya ce mai mas sai ya yi waɗannan nasa. A'a, haka za a yi, ba ku san wannan ba. Shi ma Muhammadin akwai wata ƴarsa, yana nufin sai Zahara salamun lahi alaiha, shi ma kuma abin da Adamin yake masa annaba suke masa suna girmama shi, haka shi ma zai rinƙa mata in ta zo ya miƙe ya gaishe ta, ya ba ta gurin zaman sa ta zauna, ya jinjina, har baba zai rinƙa ce mata. Ita kuma ta fi kowa. Kuma wallahi ya ce ka san yana rantsuwa da Allah ba za su yarda da wannan ba, in ji shaidan. To kaji dalilin da yasa da aka ce da dare an ce in an hura masa su gaishe shi, sai suka faɗi wancan kalma cewa a ta ja'alu man yufsidu fiha, sai ka zama mabannata a ban ƙasa. Wa ya gaya masa dan adam zai yi banna? Iblis malami ne ai, ya karanta ya gani kuma ya karantar da su. A wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, in ibada ce mu muna ibada muna gaishe ka, sun manta su wanda aka ce za a yi shi dan a saukar da annabin ta cikinsa, shi annabi Muhammadin da yake hassada da ita sai da Zaharar da Ali da Hassan da Hussein, ai sun girma duk. Allah ne kawai ya san in suna da farko farkon su. An lura shi gwada ma Allah bai da farko. An lura to kamar haka. To saboda haka sai ya zama suka kawo wannan magana, sai Allah ta'ala ya ce abin ya ce musu ɗin nan inni alam ma la ta'lam, na san abin da baku sani ba. A gani ko? Na san abin da baku wa allama Adam al asma'a kullaha, sai Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye duk. Sunayen wa kenan? Tun daga Muhammad hakan sahibul asar wa zama. Shine banni da batun an sanar da shi garma da kota da lauje da wuka Da arautaki da allura da zare da moɗa da kofi da tsana da takalmi da wane ne, wai duk shi ne aka sanar da Adam. Haba Alhaji, wannan tarkace haka ko dan magori, eh, aje haka tsarkakan sunaye ne aka sanar da shi. Aka ce ga waɗanda suke decoration ɗin duniyan da su duniyar ta tsayu, kun san waɗannan ne? Suka ce ba su san su ba. Aka ce Adamu ga ya musu. Sai ya faro tun daga Muhammadu Rasulullah hakan sahibul azar wa zaman. To nan ne sai aka ce ya cancanta ku gaishe shi. Sai ya ce fasjudu li Adam. Sai sannan mala'ikun gaba ɗaya, amma su ma karan farko ba sallama ba saboda tasirin wa'azin shedan tattare da su. Sai da aka yi wannan jaraba sai kasa ci, ya cinye, aka ce to ku yi masa salawat. Allahumma Muhammad wa ali, kama haka ne. To sai suka yi bulu ya mutu tuƙi, ya ba muga kai baka salawat ba, ya girme shi haka. To haka dai sujjada ma da aka ce me yasa baka yi sujjada ba? Sai ce shi kadai ne nan ya tawaye. Dama shi ne ai malamin da yake dora su ko. To yanzu da sun ga dil sun yi da tabbas da bambanci tsakanin su da Adamu. Balantane a ciki ya jero Muhammadu din da ya gaya musu ko ya jero Ali, Fatima, Hassan, Husaini, suka ji an zarce har zuwa sahibul asar wa zama. Kuma Adam ya masa sharhi ya gaya masa duk ga tun daga farko har ƙarshe su ne da al'amari. Sai suka ce to sun sallama. To shine sai suka duka suka sujada, shedan ya ƙi. Dan Allah Adam ya ƙi gaiwa tunda Allah ne ya ce a yi. To shi kuma me yasa ya ƙi yadda ya yi? Me yasa ya ƙi yadda ya yi? Dan jin zafin Allah? Dan jin yawa hasada yake wa manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. To haka kuma duk wanda suke wannan hasadar suna kan tafarkin Iblis ne. To Allah ya tsare mu. Fasajada mala'ikatu kulluhum, mala'iku duk suka sujada, ba wani mala'ika da ya tawaye illa Iblisu, sai Iblisu. A wani aka ce kana min aljin, shi daman yana daga cikin aljanu. Wani aka ce kana min kamar nan gunda aka istakbara, sai ya nemi girma, kuma girman da ba nasa ba. Istakbara kibur kenan, ya nemi girman da ba zai cimmawa ba. An lura yanzu misali kamar wani haka a nan take sai ce shi so yake sai ya zama ƙa'im, wancan ɗin a fasa. To shine istakbara, ya ce shi sai ya zama ƙa'im fa, dole ma Allah ya canza ƙa'im ɗin nan kawai a dawo da ita wajen sa. Yaya zai yiwu? Kaga to ya nemi girma kuma girman da bai kai ba din, ba wai ya yi girman ƙa'a, so ya so a ce shi ne na gaba kuma ba shi ne na gaba ba. Haka Allah ya tsara, ya zo ya bi na gaba ya amfana. To shine sai aka ce mana a wakana ai sara min alkafirina, ya kasance daga cikin wanda suka yi Allah butulci. Ka gani ko? Kala sai Allah ya ce ya Iblisu, ya Iblisu, ma mana aka an tasjida lima khalaqtu bi yadayya. Iblis, me yana ka kai sujada ga abin da na halitta da hannuna? Ba liman khalaqatu ba, lima, tunda ai daga farko kaga ai abin nan ne, gini ne aka yi, ka gani ko? Shi yasa aka yi magana da gairu abin da ya shafi aƙil ko. Me yasa ka ƙi ka sallama kai sujjada ka miƙa wuya ga abin da na halitta da hannuna, in ji Allah. Biya dayya, da kaina na yi shi, ni na tsatsara shi da kaina, ba wani mala'ika da na sa. Fa iza sawaituhu, haka yake? Okay, abuwa ashe na yi shi a baya. Fa iza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi ko? Yawa, wannan mun yi ta. Wanda na halicce shi biya dayya, lamma tawallaitu khalqahu khilqatihi, ni na jibinci halittarsa bi nafsi, da kaina, in ji Allah. Astakabarta Iblis, ka kai kanka matsayin da ba naka ba ne? Shine ya ce hal takabbarta, ka kai kanka matsayin da ba naka ba ne? Ai wanda muke da su yanzu kowa sai ya gaida Adamu, wa'anda zai gaida din shi ba su zo ba. Kana so shi ya gaida kai kenan? Kana so ya zama kai ne jagoransa kenan? Am kunta min al-aliyin, ko kai magana cikin aliyawa? La haula wala quwwata illa billah. Kuru kuru ka san suna cewa ga gowa mun a ina ne Allah ya faɗi sunan Sayyidina Ali? Kai haji, to zo gashi. Astakabarta Iblis, ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba ne? Am kunta min al-aliyin, ko kai ma kana daga ba ma alin, kana cikin a'imma ne kai ma? Kana daga cikin aliyin? Wace amsa Iblis zai ba da?
Kaga bai da amsa ko? To ashe kaga tun nan Iblis wancan magana da na kawo muku ce sai da Zahara yake hasada. Wannan aliyawan duk ƴaƴan waye? Ba mu ce dole mutum ya yarda da abin da muka faɗa ba. Wannan shine itiqadin mu da aqidan mu muka faɗa. Wanda ka ƙudurce ka je ka riƙe a haka. Alila ka gobe kiyama ko? Yawwa, alila ka ai gobe kiyama. Amma dai in mutum ya tsaya ya sa hankali, to in Allah ya yarda hankalin zai karɓa. Sai dai shi ya fi ƙarfin hankalin nasa da zuciyarsa, sai ce shi wallahi a yanzu in yarda da wannan maganar yanzu ya zama ɗan shi'a kenan. A wa inna min shi'atihi. A to ya za a yi haka? Shi annan da ya ji Annabi Ibrahim da Musa duk su ne. To shi kenan yake cewa ƙala ya Iblisu, ai ƙala ko Iblis. A haba, la haula wala quwwata. Shi kenan ai mana afuwa, ka san magana ce ta yi da girma. To Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin nan na gaba da aliyawa ɗin nan. Madaukaka ba wani girma in ba abin da ya shafi ka san ai ya ce anal aliyi ko wa hadha ali, ai haka ya zo da man a inda Allah ya kawo annabi Adam da ya tambaya su waye wa'annan, ya ce wannan mutum biyar ne dan suna ka kuma an ka duk abin da yake so a wajena in ka tambaya zan ma. Ya ce masa ana Mahmudu hadha Muhammad, ka gani ko, wa ana aliyun wa hadha Ali. An lura am kunta min al alin. To ka je can wancan mazarin hadisi za ka ga a nan Allah ya ce ana Aliyu wa hadha Ali. Shi yasa in aliyun sunan Allah ne, Ali shine Imamu na alaihi salamu alaihi. Ka lura? To saboda haka Ali an kunta min al alin akan ta ce. Saboda haka in mutum ya ga dama ma ya je ya project akai ko yawwa, ya taba hatsi ya taba bincike wannan abin da ake faɗa gaskiya ne. In kuma kai gam dakatar ma in kana daga gwabar rabo a wajen Allah, kila ka haɗu da alin ya ce maka ni ne ake ni ne sunana. An lura? Ba sai ka sha wahala ba. To wannan dai daɗa shine insha Allah za mu yi da zango a nan mu wuce abin da ya shafi sauran abin da yake gaban mu. Allah ya ban mu da aliyawa, ya sa gobe kiyama mu shiga cikin wanda za a ce aliyahum thiyabu min sundusin khudrun wa istabaraq wa hullu asawira min fidda. To shine insha Allah, Allah ya dafa mana alfarma annabi da iyalansa, ya taimaki malam Zakzaki mana maganin azzaluman mahukunta. To insha Allah.